A Romania, jam'in siyasa guda huɗu masu goyon bayan Turai sun cimma yarjejeniya don kafa gwamnati. Shugaban Amurka mai barin gado Joe Biden ya sassauta hukuncin kisa da aka yankewa wasu fursuna. Hamɓararren shugaban Koriya ta Kudu Yoon Suk Yeol ya ƙi amsa kiran 'yan sanda domin amsa tambayoyi. A Romania, jam'in siyasa guda huɗu masu goyon bayan Turai sun cimma yarjejeniya don kafa gwamnati da kuma tsayar da ɗan takarar shugaban ƙasa ɗaya bayan yin bazatar soke ba zaɓe don ƙalubalantar masu ra'ayin ƙyamar baƙi. Zaɓen shugaban ƙasar na Romania zagaye na farko da ya gudana a ranar 24 ga watan Nuwamba, an soke shi ba tare da yin zagaye na biyu ba saboda kurakuran da aka gano. Shugaban ƙasa mai barin gado Klaus Iohannis daga jam'iyyar Liberal Party, wanda ya riga ya yi wa'adi biyu, ba zai sake tsayawa takara ba a zaɓen. Soke zaɓen zagayen farko a watan Nuwamban da ya gabata ya sa an tsawaita wa'adinsa na makonni da dama kafin a samu magajinsa. Hamɓararren shugaban Koriya ta Kudu Yoon Suk Yeol ya ƙi amsa wata wasiƙa ta gayyata da aka kai masa don yi masa tambayoyi kan yunƙurinsa na kafa dokar soji wadda bai samu nasarar aiwatarwa ba. Majalisar Dokokin ƙasar ta tsige shi a ranar 14 ga watan Disamba. A halin yanzu an dakatar da Mr. Yoon yayin da yake jiran kotun tsarin mulki ta tabbatar da hukuncin da majalisar ta yanke koko a'a. Har ila yau ana tuhumarsa da laifin yin tawaye, laifin da a kansa akan iya yanke masa hukuncin kisa, saboda kafa dokar soji a ranar 3 ga watan Disamba, inda ya aika sojoji zuwa majalisar dokokin ƙasar kafin daga bisani ya ja daga baya, bayan wasu 'yan sa'o'i sakamakon matsin lambar da ya samu daga wakilan majalisar. To labaran duniya ake sha daga nan sashen Hausa na DW. Shugaban Amurka mai barin gado Joe Biden ya sassauta hukuncin da aka yanke wa wasu mutane 37 daga cikin 40 da kotunan tarayyar Amurka suka yanke hukuncin kisa, ƙasa da wata guda kafin ya miƙa mulki ga Donald Trump, waɗanda a maimakon hukuncin kisan za su kasance a ƙarƙashin hukuncin ɗaura rai da rai. Daga cikin mutane ukun da aka yanke hukuncin da ba su amfana da wannan mataki na shugaban ƙasar ba, akwai Dzhokhar Tsarnaev, ɗaya daga cikin maharan da suka kai hari a kan tseren gudun fanfalaki na Boston a shekara ta 2013, da kuma Dylann Roof, wani farar fata da ya kashe Amurkawa tara a cocin Charleston a shekara ta 2015, da Robert Ballard, wanda ya kai hari da makamai a wata majami'ar ta Petersburg a shekara ta 2018, wanda ya kashe Yahudawa guda 11. Shi ma zai ci gaba da zama a kan hukuncin kisa. Yanzu haka dai ƙungiyoyin kare hakkin bil'adama, a ciki har da Amnesty International da kuma Human Rights Watch, na yin marhaban da sassaucin na wannan hukunci da aka yi. Ƙungiyar Medecins Sans Frontières MSF ta ce Sudan ta Kudu na fama da kwararar 'yan gudun hijira daga Sudan makwabciyarta. Dubban mutane daga Sudan na shiga ƙasar waɗanda suke tserewa zafafan faɗace-faɗace da ake yi, in ji ƙungiyar likitocin. A cewar ƙungiyar, a kowace rana sama da mutane 5,000 ke tsallaka kan iyaka zuwa Sudan ta Kudu, wadda ita ma ke fama da tashe-tashen hankula, baya ga irin ibtila'in da ake fama da shi na lamarin yanayi. Daga watan Afrilu na shekara ta 2023 yaƙi ya ɓarke a ƙasar Sudan, Wanda ya haɗa da sojoji ƙarƙashin jagorancin Janar Abdel Fattah al-Burhan da dakarun rundunar Rapid Support Force FSR na tsofan mataimakinsa Janar Muhammad Hamdan Daglo. Kawo yanzu dubun dubatar mutane suka mutu, yayin da wasu sama da miliyan 11 suka rasa matsugunansu. To labaran duniya kenan an nan daga nan sashen Hausa na DW.
An gaida Abraman Hassan wanda ya fassara ya kuma karanto mana labaran a cikin shirinmu na rana.
DW harkokin yau.
To nan gaba kaɗan a cikin harkokin namu na yau za mu leƙa jamhuriyar Nijar don jin wata sabuwar takaddama da ta kunno kai tsakanin ƙasar da kamfanin Orano na ƙasar Faransa da ke aikin haƙar uranium, wanda ya maka Nijar ɗin a kotun shari'ar rigingimun cinikayya ta ƙasa da ƙasa. A fagen shirye-shirye kuwa muna tafa da shirin labarin wasanni da shirin na duƙe tsohon ciniki wato noma da raya ƙasa, kafin daga bisani makaranto wasu daga cikin wasiƙun da kuke aiko mana. To amma za mu faro taskar rahotannin daga nan Jamus. Da alama 'yan siyasa a nan Jamus na shirin yin amfani da harin da aka kai kasuwar Kirsimeti ta birnin Magdeburg a ƙarshen makon jiya, inda wani mutum ya kutsa da mota cikin cunkoson jama'a, lamarin da ya ajalin mutane biyar tare da jikatar wasu 200. Wannan batu na tsaro da dama irinsa ya taɓa aukuwa a Berlin a 2016 zai mamaye yaƙin neman zaɓen gama gari na 'yan majalisar dokoki da za a gudanar a Jamus ɗin a wata mai zuwa na Fabrairu. Suleiman Babayo ya duba mana wannan batu, ga rahoton da ya haɗa mana.
Ƙasa da sa'a guda bayan harin da aka kai a kasuwar Kirsimeti ta garin Magdeburg da ke Jamus, aka fara samun 'yan siyasa da ake gani suna amfani da lamarin wajen ƙarfafa matsayinsu a siyasance tare da yada bayanai marasa tushe bare makama. 'Yan siyasa irin Martin Sellner mai matsanancin ra'ayi a ƙasar Austria yana kan gaba a nahiyar Turai cikin 'yan siyasa masu yada bayanai marasa inganci. Stephen Trischler, mataimakin ɓangaren 'yan majalisa na jam'iyyar AfD mai kyamar baƙi a majalisar dokokin jihar North Rhine-Westphalia, wadda take zama jiha mafi yawan mutane a Jamus, ya ce jam'iyyar da tuntuni ta sallami mutumin da ya kai wannan hari daga Jamus. Benjamin Hone, masanin harkokin siyasa kana mai bincike kan jam'iyyu, yana ganin haka a matsayin lamarin siyasa da zai ƙara takura batun samun mafaka ga baƙin haure.
Ich würde sagen, dass der Trend eh mehr und mehr
Haka abin yake tafiya, ana ƙara komawa zuwa matsanancin ra'ayi, buɗe ƙofa ga manufofin baƙi saboda kare haƙƙin ɗan adam abu ne da zai ƙara ja da baya. Kuma irin wannan hari na Magdeburg na matse yanayin.
Diese Tendenz noch weiter verschärfen.
Ita dai jam'iyyar AfD mai kyamar baƙi a Jamus tana ganin yayin da miliyoyin mutane suke ƙoƙarin tserewa daga inda suke rayuwa, haka ne ke kawo matsalolin, kuma sake mayar da miliyoyin mutane inda suka fito shine mafita. Ita kanta shugabar jam'iyyar AfD ta ƙasa kuma 'yar takarar shugabar gwamnati Alice Weidel, bayan harin da aka kai a Jamus ta yi wani shagube a shafinta na sada zumunta tana mai cewa yaushe wannan wautar za ta kawo ƙarshe, kuma wannan na zuwa jim kaɗan gabanin zaɓen ƙasa baki ɗaya. 'Yan siyasa da dama sun soki Nancy Faeser, ministar harkokin cikin gida, saboda gazawa wajen ɗaukar matakan da suka dace duk da cewa hukumomin Saudiya sun gargaɗi mahukuntan Jamus kan wannan mahari. Benjamin Hone, masanin harkokin siyasa kana mai bincike kan jam'iyyu, yana ganin 'yan siyasa musamman masu matsanancin ra'ayi za su ɗaura alhakin haka kan gwamnati.
Sicherlich ist davon auszugehen, dass die
Ana iya tunanin cewa duk jam'iyyun siyasa musamman masu matsanancin ra'ayi za su nuna tsangwama ga ministar cikin gida da jam'iyyar SPD game da yanayin da ake ciki na tsaro, saboda jam'iyyar SPD ita ce ke da alhakin kula da ma'aikatar cikin gida gami da tsaron ƙasa a matakin tarayya, sannan ita kuma za ta yi ƙoƙarin kare kanta saboda manufofi a ɓangaren Magdeburg.
Zu einer weiteren Schwächung der eh schon geschwächten SPD führt, das wäre spekulativ.
Har daga ƙasashen ƙetare akwai masu katsalandan kan zaɓen Jamus, inda hamshakin mai arziki na Amurka Elon Musk yana cikin waɗanda suka caccaki gwamnatin Jamus bayan harin na garin Magdeburg, har ya buƙaci shugaban gwamnati Olaf Scholz ya ajiye aiki.
Rahoton Suleiman Babayo kenan. To don muka nufi Afirka, a Najeriya ana ci gaba da nuna damuwa akan yawan mutanen da suka mutu waɗanda suka zarta 72 sakamakon turmutsitsi da ya faru a wajen rabon abinci a birane uku na ƙasar. Tuni dai gwamnatin Najeriya ta nisanta abin da ya faru da matsi na tsadar rayuwa, wanda da dama ke cewa shine ummul haba'isin aukuwar wannan abu marar daɗin ji. Daga Abuja, babban birnin tarayya, ga rahoton wakilinmu Uwais Abubakar Idris.
Hatsarin na turmutsutsin da jama'a suka yi saboda kokuwar karɓar abincin tallafi da ya sake kunno kai a Najeriya, inda a cikin ƙasar mako guda ya yi dalilin mutuwar mutane sama da 72 a biranen Abuja, Ibadan na jihar Oyo da Okija da ke jihar Anambra, saboda yadda lamarin ya zama wata annoba. Tuni ƙungiyoyin farar hula suka bayyana cewa wannan dai alamu ne na matsin rayuwa da ta yi tsada ga al'ummar Najeriya da ma gazawar hukumomi a cikin ƙasar. Jamilu Aliyu Charanchi shine shugaban gamayyar ƙungiyoyin fararen hula a yankin arewacin Najeriya.
Kaga wannan abun ya faru a Abuja, wanda ake kallon cewa nan ne seat of power din, duk wani arziki da wani yalwa da ya kamata a gani a Abuja ne ya kamata a kai ta, inda aka samu wajen mutum 10 aka ce suka mutu. Ka gane, sannan kuma da yawa kuma suka jikkata. Wannan ba na abu ne sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma wannan shi ya tabbatar maka cewa su al'umma wahala kawai suke yi, wato mutumin da ke da ƙarfi a da wanda ke ɗaukar nauyin mutane, yau an waye gari shi ba yana buƙatar mutumin da zai ɗauki nauyin shi. Al'umma kuma duk inda suka ga inda za su samu wani sauƙi ko inda za a ba su wani tallafi, to har rige-rige suke yi domin su je su samu wannan tallafin.
Hankula dai sun tashi sosai, musamman ga 'yan uwan waɗanda abin ya faru a idanansu, yadda mutanen suka mutu a ƙoƙari na gyaran gira, amma ba rasa idanu kawai suka yi ba, ɗaukacin rayuwarsu ne ma dai ta salwanta, inda suka bakunci lahira. Mafi yawa dai mata ne da yara ƙanana abin ya shafa a Abuja da ma wanda ya faru a jihar Oyo. Wannan matar ta bayyana man yadda abin ya faru a kan idanunta a birnin Abuja.
As they force the gate, this security they cannot control them because of the.
Ta ce yadda suka bankara ƙofar shiga wurin, ai waɗannan jami'an tsaron ba za su iya shawo kansu ba, saboda mutanen sun yawa. Za ka ga mata da yawa suna ɗauke da yara ƙanana, wata na ɗauke da yaro ɗaya, wasu yara biyu. Wasu a nan ma suka kwana domin fatan samu kayan abincin da aka raba.
Make sure make them get this food.
Tun dai hukumomin Najeriya suka mai da martani akan abin da ya faru a ƙasar. A Abuja, hedkwatar gwamnatin Najeriya, inda mutane 10 suka mutu a wata coci a wajen karɓar abincin tallafin, ya sanya kakakin rundunar 'yan sandan Najeriya Olumuyiwa Adejobi bayyana matakan da suke ɗauka tare ma da gargaɗin cewa hukumomi fa ba za su laminci ci gaba da irin wannan aika-aika ba.
The Inspector General of Police of the Federal Republic of Nigeria has raised serious concerns.
Ya ce Speto Jar na 'yan sandan Najeriya ya nuna matuƙar damuwarsa akan yadda ake rarraba kayan tallafi da babu tsari a lokacin bukukuwan Kirsimeti da ƙarshen shekara. Wannan gargaɗin ya zama dole saboda abubuwan da suka faru da suka sanya buƙatar ɗaukan matakan gaggawa waɗanda za su yi tasiri a tsarin rarraba kayan agaji ga jama'a.
And members of the public in general.
Tuni ƙungiyar farar hula ta CISLAC ta bayyana cewa abin da ya faru ya bayyana zahirin halin da ake ciki ne a tarayyar Najeriya na matsin rayuwa. To sai dai ministan yaɗa labaru da wayar da kan jama'a na Najeriya, Muhammad Idris, ya fitar da wata sanarwa shi ma inda ya musanta cewa wannan abin yana da alaƙa da tsadar rayuwa da ake fuskanta a tarayyar Najeriya. Ko dai akwai wahalhalu a ƙasa, akwai ma buƙatar 'yan Najeriya su canza halayensu a duk lokacin da ake rabawa jama'a kayan tallafi. Su kuma jami'an tsaro su ƙara samar da tsari don kare sake afkuwar wannan matsala da shekaru 11 kenan ta yi dalilin mutuwar mutane 211 a cikin ƙasar. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa daga Abuja, Najeriya.
Tokar da dai a sha'afa, waɗannan rahotanni na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW a cikin shirinmu na rana. Baya ga shafukanmu na Facebook da kuma YouTube, ana iya sauraron mu a yanzu haka kai tsaye a shafinmu na intanet dwhausa.com, a wato dw.com/hausa. Gaba kaɗan shirin zai leƙa jamhuriyar Nijar har ma da ƙasar Kamaru, amma kafin nan bari mu ɗan sarara.
A jamhuriyar Nijar, kamfanin Orano na ƙasar Faransa da ke aikin haƙar uranium a Nijar ɗin ya maka ƙasar a kotun shari'ar rigingimun cinikayya ta ƙasa da ƙasa da ke birnin Washington. Kamfanin na zargin Nijar ɗin da karɓe masa lasisin kamfanin haƙar uranium na Imuraren ba a kan ƙa'ida ba. Wannan kuma na zuwa ne kwanaki kalilan bayan da dama kamfanin Govix na Canada shi ma ya ƙalubalanci Nijar ɗin kan karɓe masa wani lasisi na aikin haƙar uranium. Wakilinmu da ke Yamai, Gazali Abdu Tasawa, ya duba mana wannan takaddama da Nijar ɗin ta shiga da kamfanonin ƙasa da ƙasa a gaban kotuna, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
A ranar Juma'ar ta gabata ce dai kamfanin na Orano na ƙasar Faransa ya sanar da shigar da ƙarar ƙasar ta Nijar a gaban kotun shari'ar rigingimun cinikayyar ƙasa da ƙasa ko ta tsakanin ƙasa da kamfani, wato CIRDE, da ke da ofishinta a birnin Washington na ƙasar Amurka. Kamfanin na zargin hukumar mulkin sojan ƙasar ta Nijar da ƙwace masa lasan aikin haƙar uranium na Imuraren ba a kan ƙa'ida ba, kamfanin da bincike gano da cewa na ƙunshe da kimanin tan 200,000 na uranium. Wannan na zuwa ne kwanaki kalilan bayan da dama shi ma kamfanin Goviex na ƙasar Canada ya shigar da ƙarar ƙasar ta Nijar a gaban wannan kotu a bisa zargin karɓe masa lasin aikin kamfanin Madaouela na uranium, shi ma ba akan ka'ida ba a cewarsa. Sai dai Malam Asami Ciroma, wani masanin dokokin aikin haƙar ma'adanai a Nijar, ya ce matakin waɗannan kamfanoni na ƙalubalantar Nijar a gaban kotu ba abin mamaki ba ne.
Shi irin wannan sha'ani na kashi kamfani mai haƙo arzikin ma'adanan ƙasa ko kuma wata ƙasa ta maka kamfani kotu ba abu ne wanda yake sabo ba, kuma ba abu ne wanda yake wani na tashin hankali ba. Tunda a ƙarƙashin yarjejeniyar da ƙasashe da kamfanonuka suka samu hannu ake tana da wani ƙuduri wanda yake cewa idan aka samu rashin jituwa, matakin farko sasantawa a tsakanin wannan kamfani da ƙasa. Idan ba a jittu ba, kamfani ko kuma ƙasa wanda yake ganin an ci da haƙƙin shi, ko kuma in ba a samu gane ma juna ba, kamfani yana da dama ya kai ƙara a wajen kotu mai kula da sha'anin kasuwanci na ƙasa da ƙasa ko na kamfani da kamfani.
Ita kuwa ƙungiyar ma'aikatan kwadago ta kamfanonin ma'adanai na ƙasar Nijar, wato Santramin, ta bakin shugabanta Malam Munkail Abasa, cewa ta yi ba ta da wata fargaba a cikin wannan batu na shari'a.
Ba mu da fargaba ko gutan biskan wani alamar, saboda mun san da kamfanin Orano da sauran kamfanonin su duka inda wanda suke gudanar da wannan kasa, mun san da fiye da shekara 50 da suna illa da yawa da yawa ba ta mahalli. Sa'annan mu ma'aikata akwai rashin lafiya iri-iri da muke fuskanta, ai ba su kula da mu. Kenan kamfanin Orano, in doka ne ma za a bi, ita ce bata bi dokan kasa ba kuma bata bi dokan kanta ba.
To amma su masu sharhi kan harkokin yau da kullun na ganin akwai buƙatar mahukuntan Nijar su kaucewa barin irin waɗannan rigingimu tsakanin ƙasar da kamfanonin a gaban kotu. Malam Mustapha Abdullahi, wani masanin ilimin diplomasiya, na daga cikin masu irin wannan ra'ayi.
Kamfanin suna da yawa, ga dai Orano an sani, ga Govies, ga wata ta China wataƙila, da wata kuma Allah kaɗai ya sani. Ina tsammani gwamnatin Niger ƙara ya samu duk ya ciyo kan wannan hanyoyi ɗin ta wajen fannin sulhu, ta wajen fannin diplomasiya. Don komin gaskiyar ka, wani bi kana tsammanin kana da gaskiya, in abin ya je koti, yana musamman kuma koti ta waje, to kaga ana yin zangon ƙasa ko gwamnatin Nijar a sa shi ya biya kuɗaɗe masu yawa.
Yanzu haka dai ko baya ga waɗannan kamfanoni guda biyu na Faransa da Kanada, wasu bayanai na nuna da cewa akwai wani sabon takun saƙan na daban tsakanin kamfanin CNPC na ƙasar China da ke aikin haƙar man fetur a Nijar da kuma mahukuntan ƙasar, inda ta kai gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta Nijar ta nemi kamfanin ya biya ta wani tsohon bashin kuɗaɗen haraji kusan miliyan 100 na ero. Gazali Abdu Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To idan muka nufi Kamaru, yayin da ya rage ƙasa da shekara guda a gudanar da zaɓen shugaban ƙasa na 2025, gwamnatin ƙasar ta fara ɗaukan matakan rigakafin duk wasu rigingimu ta hanyar yin kashedi ga duk wasu masu tunanin tada zaune tsaye. Sai dai 'yan adawa da wasu ƙungiyoyin fararen hula a Kamarun na yi wa matakin wani kallo, domin wasu na cewa wannan tamkar sharewa shugaba Paul Biya hanya ne domin ci gaba da mulkar ƙasar. Wakilinmu Zakari Sadu ya duba mana wannan batu, ga rahotonsa.
Gwamnatin Kamaru ta yi gargaɗi tare da jan kunnen wasu 'yan siyasa da ƙungiyoyin farar hula da suke zargin neman tada zaune tsaye a lokacin da ya shaura ƙasa da shekara guda a gudanar zaɓen shugaban ƙasa.
Il n'y aura pas d'espace.
Masu neman tada zaune tsaye ba za su samu sarari ba duk da matsayi ko mukamin da suke da shi.
Quel que soit leur titre ou grade.
Ministan harkokin cikin gida Paul Atanga Nji ya ce ko da ƙarfi sai an mutunta doka da oda wannan ƙasa. Ya faɗi hakan ne yayin wani